Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin addininmu, kashi na 11. Hajiya Babba ta ce, yanzu idan na ce maka mu yi sati 2 a matsayin shekara ɗayan da na ce maka, idan ya so tun anan na baka kuɗinka, muna zuwa Najeriya sai kawai ka ci kuɗinka, shin za ka yarda? Ka dai yi tunani, miliyan 50 a sati 2 ba wasa ba. Kallon ta yayi da kyau cikin wani sabon mamakin da tunda suka haɗu take bashi. Ya ce, Hajiya, ban gane me kike nufi ba. Hajiya Babba ta kalle shi cike da maradinsa, ta ce, ina so mu yi sati 2 a nan, in ya so muna komawa Naija, shikenan ka ci kuɗinka. Kina nufin daga haka mun gama auren kenan? Hajiya ta ce, eh, haka nake nufi. Cikin tsananin mamaki da farin ciki, Eje ya shiga tunanin abubuwan da zai yi idan ya mallaki waɗannan kuɗin bayan kwana 10. Hajiya ta ce, baka ce komai ba. Ya ce, na amince. Saura kwana 10 kenan ko? Hajiya ta ce, eh, haka ne. Tunda suka zo ƙasar Morocco, Hajiya Babba bata ga farin ciki a fuskar angon nata ba sai yanzu. Domin kuwa ya dawo kamar Eje mai surutu da abun dariya da fara'a. Tashi ta yi ta kama hannunsa, tana masa alama da ido. Kamar yadda suka saba kullum, Hajiya sai ta buƙaci mijin nata sau huɗu a rana, wani lokaci ma har fiye da haka. Shi kuwa gogon naku tun bai saki jiki da ita ba, har ya ware shi ma ya ɓarzi a barsa, domin kuwa da yana tsoro kar wani abu ya faru idan yaranta suka gane. Amma da ya ga ita ko a jikinta, sai kawai ya fara abubuwan da take so. Duk da kuwa yana shan wahala, domin kuwa wani lokacin har fita yake a hayyacinsa. Yau ma abun da ya faru kenan, domin Eje ya nuna mata cewar yau fa yana cikin farin ciki. Warewa ya yi suka sha soyayya da 'yar tsohuwar abokin nasa, amma fa sai da ya gaji ya barta. Sai da ya ji ta gamsu, kafin ta yayyafa masa ruwa ya farka. Ɓangaren Salisu kuwa, ya kira nambar Eje ya kai sau 10, amma ba ta shiga. Sai kawai ya nufi police station ɗin cikin sauri, domin kuwa gabansa na faɗuwa. Da sauri ya shiga gurin yana kallon sabon ɗan sandan da ke tsaye a gurin, ba wanda ya saba gani ba. Kasancewar police station ɗin tsoho ne, babu wasu ma'aikata a gurin sai 'yan kaɗan. Hakan ne ya sa gurin ko mai gadi babu. Ɗan sandan ne ya tare shi, yana cewa, lafiya, daga ina kake ne? Salis ya ce, wasu mata da suke cikin gurin nan ɗazu, su nake nema, please. Cikin mamaki ɗan sandan ya ce, kai ne Eje? Salis ya maimaita sunan, kafin ya ce, please, ina police ɗin da ke gurin nan ɗazu? Cikin ɓacin rai police ɗin ya ciro waya yana dannawa, kafin a ɗaga ya ce, police ɗin da ke gurin nan kuma an kore shi a aiki, su kuma wanda ka zo nema an sake musu guri. Chuck Salis ya tsaya, yana kallon police ɗin cikin mamaki. Salis ya buɗe baki zai yi magana, ya ji ɗan sandan na cewa, yes sir, ga wanda yake kawo musu abincin ya zo. Ina tsammanin ma AJ ɗin ne. Police ɗin ya yi shiru, yana kamewa a gurin, kamar wani gunki yana sauraron abin da ake cewa daga cikin wayar. Sai da ya gama jin abin da aka ce, sannan cikin tsantsar girmamawa, ya ce, yes sir, an gama. Salis dai sai kallonsa yake yi cikin mamaki. Yana gama wayar ya kira wasu 'yan sandan, ai kuwa nan take suka makala masa onka. Suka tura shi a cikin sel ɗin, da su inna suka fita. Yana tambayar su lafiya, amma ina sai da suka tura shi. Ɓangaren Latifa kuwa, Salis na fita daga gida, ita ma ta shiga ɗaki ta shirya, ta ɗauki ATM card ɗinta, ta shiga kiran nambar Umar. Bayan Umar ya ɗauka ne, ta sanar da shi cewa ya zo ya karɓi kuɗin ya kai. Cikin murna Umaru ya amsa kafin ta sanar masa da gurin da za su haɗu. Shiru ta yi tana tunani, shin me yasa Salis ya fi damuwa da matsalar su yarinyar da zai aura bayan ga matsalar da nake ciki, kuma ya san cewar ina son sa? Wata zuciyar ta ce shi ma saboda yana son ta ne. Kamar wacce take zance da wani, ta ce oke, haka ne, shi ma son ta yake yi ko? Shi ne yasa ya manta da tawo matsalar ko? To wallahi ni ma sai dai duk abin da zai faru ya faru. Ba dai abin da ya faru a baya bane zai ƙara faruwa mu da Daniel, to wallahi mu je zuwa. Tana kaiwa nan ta nufi gurin da za su haɗu da Umar. Jiniyar motocin sojoji ne ya karaɗe ilahirin unguwar da babu wasu mutane a cikinta, sai ‘yan ƙalilan. Kasancewar a bayan gari gurin yake, babu mota ko ɗaya da ta samu damar shigowa gurin. Kasancewar gurin bai da girma, kuma ga wata tsohuwar mota a gurin ita kaɗai mata cike gurin. Fakin suka yi sannan sojoji suka fara dirkowa daga cikin kowace mota. Babban sojan barikin garin, wanda a wannan watan yake cika shekaru 2 da samun ƙarin girma daga wani mukamin zuwa wani, wanda a yanzu haka shine kwamanda ɗin duk wani sojoji da ke wannan state ɗin. Kamar yadda kowa ya sani, mutum ne mara imani ga tsantsar kishin addininsu, wato addinin Kirista. Mutum ne mai ƙiyayya ga duk wani wanda ba ɗan addininsu ba. Hakan ne yasa ya samu matsala da manyan 'yan kasuwar da ke garin Benue State.
Baya samun yabo daga sauran addinin da ke garin, amma kuma duk wani ɗan addininsa yana jin daɗin abin da yake yi. Domin kuwa baya barin a taka su, ko da kuwa su ne ba su da gaskiya. Ƙiyayyarsa ta fi ƙarfi akan masu bin addinin Musulunci, domin kuwa su ne yake ganin sun fi yawa. Bugu da ƙari, mataimakinsa ma musulmi ne, mai suna Faruk. Kumanda Daniel kenan, wanda ke zaune a ɗaya daga cikin gidan da gwamnati ta mallaka masa. Yana da mata guda ɗaya mai suna Eliza, wacce suke cewa Momi. Sai yara guda biyu, mace da namiji, Samuel da Sarha. Samuel ne babba, ya bata shekaru 4, yayin da dukkaninsu suka yi kama da Eliza sosai, domin kuwa Eliza fara ce sosai, ga iya cin uban wanka kamar matar shugaban ƙasa. Yanda mijinta ke ƙin musulunci, sai ita ta dama shi ta shanye, domin kuwa ita 'yar gidan wani babban fasto ce, wanda duk faɗin garin babu kamar sa. Daniel yana son yaransa sosai, ita ma Momi haka, amma ya fi son 'yar autarsu, wato Sarha. Lokacin haihuwar Sarha, sai da aka fidda rai da Momi, domin kuwa ta wahala sosai. Hakan ne yasa bayan ta haihu aka cire mata mahaifarta gaba ɗaya, akan ya daina haihuwa. Eh, tabbas yana son yaransa, amma hakan baya hana idan suka taɓa masa martaba, to fa sai sun gane shi ɗin renon daji ne. Shi ne ya fara sakar ma yaransa kuɗi, daga baya kuma ya daina, su kuma suka shiga satar masa ba tare da ya sani ba. Akan kuɗi zai iya yin komai, haka akan addininsa ma zai iya yin komai. Bai ko tsaya an buɗe masa ƙofar motar ba, kamar yadda aka saba. Da sauri ya fito daga cikin motar yana nufar cikin ɗan ƙaramin police station ɗin. Tun lokacin da 'yan sandan suka ji jiniyar motocin, suka miƙe tsaye suna ƙamewa a gurin, kamar wasu gunkuna. Shi kuwa Salis cikin tsananin tashin hankali yake bin wajen da ido, ko zai gano waye zai shigo, ko dai Daniel ne. Ai kuwa kafin ya rufe baki, sai gashi yana shigowa cikin takunsa na mazajen da suka shiga inda ragwaye ba sa iya shiga, cikin takunsa wanda ke gigita wasu da sun hango shi. Bai tsaya tambayar kowa ba, ya nufi gurin da Salis yake a kulle. Cikin umarninsa na shugaba a gurinsu, ya sa aka fito da Salis ɗin. Tun kafin a durƙusar da shi a gabansa, ya ɗaga ƙafarsa ya buga masa wannan shegen takalmin nasu. Kafin Salis ya ɗago ya ɗauke shi da mari, ya ƙara masa, ya ɗaga shi, ya kwashe shi ya faɗi a rubda ciki. Tsabar azaba ya sa Salis kasa yin koda ihu ma. Cikin zafin rai ya ɗago Salis da niyyar sake kwashe shi. Cak ya tsaya yana bin sa da kallo. Kafin ya sake shi yana nuna shi da hannu cikin mamaki. Ya ce, "Salisu?" Kafin Salisu ya yi magana ya sake cewa, "Na you again?" Ɓangaren Abdallah kuwa, eh tabbas bai ji daɗin sace Zainab da aka yi ba, amma kuma bai ji hakan ya bashi wani haushi ba. Yana zaune yana jin yadda abubuwan suke ƙara rikicewa a yanar gizo-gizo. Yana cikin haka ya ga kiran Sheikh Kabir a karo na babu adadi. Tuno abin da ya faru tsakaninsu ya yi jiya a gidansu. Yana ɗagawa, Dadi ya ce, "Ka zo gida, yanzu ina son ganin ka." Bai tsaya jin komai ba, ya kashe wayar. Zaune suke dukkaninsu a gaban Sheikh Kabir Kabuga. Abdallah, Sadiya, Nusaiba, Maryam, Nura, sai kuma Momi. Cikin yanayin da yake nuni da cewa babu wasa, ya kalle su ya ce, "Abdallah, ka bani mamaki. Dama ashe akwai wani abu a tsakaninka da wannan 'yar iskar yarinyar wacce bata samu tarbiyya ba, wacce bata san girman manya ba, wacce ke rawa da waƙa a gaban maza, wacce take aikata saɓo ta sigar isgilanci? Har ina kiranka kana katse min waya akan karna maka maganar ta ko? To na ji, kuma ka saurare ni da kunnen basirarka. Kamar yadda ka sani, ni dai bana amfani da duk wani abun da Allah da manzonsa ba su ce ba. Kuma duk inda ka je ka kai musu yarinya, to ina mai sanar da kai cewa yau ɗin nan ka je ka dawo musu da yarinya. Kuma na gaji da zagin da mutane suke maka akan zamanka haka. Idan kai abun bai damun ka kai da mahaifiyarka, to ni yana damuna. Saboda haka ka je gidan Malam Aliyu ka ga ‘yarsa, idan ta yi ma ko ba ta yi ma ba, mun gama magana da mahaifinta mun tsayar da rana. Idan ka ga dama ka je ka ganta, idan ma baka ga dama ba ruwanka." Kowa shiru yana sauraron Dadi, domin kuwa abun ya ba su mamaki. Kenan Dadi ma ya yarda? Cewar Momi da Sadiya suna bin Dadi da kallo ganin zai bar ɗakin. Tunda take tare da mai gidan nata, bata taɓa tsayawa ta yi masa magana cikin zafi ba, duk da bata son wannan ƙiyayyar da yake nunawa ga abokan takun sakar nasu. Ta ce, "Kabiru!" Ba Dadi ba, ba kuma Maryam ba, ba kuma Abdallah ba, hatta Nura da yake ɗan yaro, sai da ya kalli Momi jin yadda ta kira sunan Dadi. Ta ci gaba da cewa, "Na gaji, wallahi na gaji da wannan baƙin ƙiyayyar da kuke nuna wa junanku. Muna musulmai ‘yan uwa ɗaya, amma duk kun raba kawunanku. Wasu suna yi wa wasu kallon kafirai. Har ta kai ta kawo yanzu kana nema ka yi wa yaronka aure da ‘yar gidan mutumin da kowa ya san halin matarsa a garin nan. Addinin mu ɗaya, al'adar mu ɗaya, yaren mu ɗaya, Allahn mu ɗaya, annabin mu ɗaya. Shin me muke so mu zama? Yanzu ka zo ka hau kan maganar da ka ji ana yi a gari, akan shi ne ya sace ta. Baka tsaya ka ji daga gare shi ba, ka yanke hukunci.
Shin hakan ya isa haka, ya isa? Cewar Daddy, yana ɗaga mata hannu ransa a mugun ɓace. Ya ce, ba dai kin ce kin gaji ba? To ga hanya nan daga ke har ɗan naki, ai ban ɗaure ku ba. Kuna da damar da za ku je duk inda kuke so a cikin ƙasar nan. Yana kaiwa nan ya ce, in dai a kansu kike zance, to damar ki ce. Ya juya ya bar gidan gaba ɗaya. Gaban Momi ne ya faɗi, yayin da Abdallah ya ɗago ya kalli Momi ya kalli Daddy. Sadiya ma kallon Daddy ta yi, tana riƙe ƙirji. Abdallah ya ce, dan Allah Momi ki bar wannan zancen, kar a je wani abu ya faru. Ina dai ni ne, zan yi duk abun da yake so. Ba dai aure ba ne, zan yi, kuma zan fito da Zainab. Cikin mamaki suka kalle shi, har suna haɗa baki gurin cewar dama kai ne ka sace ta ɗin? Momi da sauran yaranta suka haɗa baki. Abdallah ya ce, eh, ni ne, kuma kamar yadda ya ce yau zan fito da ita. Amma dan Allah Momi ku fahimce. Kafin ya ƙarasa Momi ta fashe da kuka. Ɓangaren Kwamanda Daniel da Salis kuwa cikin mamaki suke kallon juna, yayin da Kwamanda Daniel ke bin Salis da wani irin kallon tsana, yana nuna shi da hannu. Cikin tsoro da fargaba Salis ke kallonsa, yana jin tamkar a ce mafarki yake yi ba gaske ba ne. Da sauri Kwamanda Daniel ya kamo hannun Salis cikin tsananin ɓacin rai da ƙiyayyar da ke fitowa daga fuskarsa. Cikin harshen Ingilishi ya ce, waye kai? Ya yi tambayar cikin rashin mutunci, kai ka rantse da Allah bai san waye Salis ɗin ba. Cikin mamaki Salis ya ɗago kansa ya kalle shi, sai kuma ya sunkuyar da kansa ƙasa bai iya magana ba. Ganin haka ya sa Kwamanda Daniel cewa, wato bayan duk abin da ya faru tsakaninmu da ku, sai da kuka sake shigowa rayuwarmu ko? Wai ku me yasa musulman nan baku da tunani ne? Wallahi na tsane ku, ba zan taɓa son ku ba, ba na ƙaunar ku. Sai kuma ya yi shiru ya kalli Salis ɗin ya ce, waye AJ, kuma menene haɗinka da shi? Cikin tsananin ɓacin rai Salis ya ce, abokina ne, kuma ban san ina yake ba a halin yanzu. Cikin jin haushi ya ce, to idan har kuna son fita daga hannuna, to sai kun kawo min shi kuma yau ɗin nan. Ya faɗa yana ƙurawa Salis ɗin ido. Salis ya ce, please, wai me AJ ɗin nan ya yi? Wani wawan mari ya ji ya sauka daga gefen damansa, wanda kafin ya ankara an sake ƙara masa. Cikin tsananin ɓacin rai ya ce, ina AJ na tambaye ka, ba wai na ce kai ma ka tambaye ni ba. Ka san waye ni, kuma ka san abun da zan iya akan duk wani musulmi. Wai ma ba ubanku ya yi muku iyaka da ni ba? Ba shi da kansa ya ce babu ni babu ku ba akan wannan addinin naku, addinin da ya ce ya fi masa wanda ya tashi ya gan shi a ciki ba? To wallahi na tsane ku, daga ku har duk zuri'arku. Kuma wallahi in dai ba ku fito da wannan yaron ba, kai ma sai na ɓatar da kai, ba za a sake ganin ka ba har gaban abada. Yana gamawa ya bar gurin ya shiga motarsa. Sauran sojojin suka take masa baya, suka bar Salis a gurin. Daniel yana zuwa gida, ya tarar da wani sabon tashin hankalin. Ɓangaren Hajiya Babba kuwa, zaune take tana rangaɗa kwalliya, yayin da shi kuwa uban gayyar ke tsaye yana ba ta amsar tambayar da take masa. Ni ma yau gaba ɗaya bana jin daɗin jikina sosai, sai na ji gabana na faɗuwa wani lokacin. Eje ya ce, ni dai har zuwa yanzu ban dai ji haka ba, amma insha Allah komai lafiya. Ta ce, to amin, Allah ya sa haka ne, amma dai yau ina son mu yi waya da Salisu, ko hankalina zai kwanta. Eje ya ce, eh, to hakan ma daidai ne. Take ta ciro waya ta kira Latifa, ai kuwa kira ɗaya ta ɗaga. Tana cewa, Latifa lafiya? Kafin ta ƙarasa Latifa ta ce, Hajiya ina kika je ne? Ta faɗa kamar ta yi kuka. Sai da Hajiya Babba ta sauke ajiyar zuciya kafin ta ce, Latifa, fatan dai kuna lafiya ko? Cikin muryar shagwaba ta ce, dan Allah Hajiya ki dawo, wallahi mun yi kewarki, please and please, dan Allah mun gaji. Wai ma kuna ina ne? Numbar ki ba ta shiga tun lokacin da kika tafi. Hajiya ta ce, ina lafiya, very soon za ku ganni. Wai ma to Hajiya ina ne kika je? Ba kin ce Abuja za ku je ba? Wai ma dan Allah yanzu kina ina? Cikin son kawar da zancen Hajiya ta ce, ina Salis? Dama dai yana zuwa aikin bai tsaya ba. Cikin kwantar da hankali ta ce, Hajiya, ai Salis ya zama ɗan soyayya, domin kuwa ya sa rayuwarsa a cikin damuwar da tafi ƙarfinsa. Cikin sauri ta ce, ban gane ba, wace irin matsala? Latifa ta ce, yanzu haka yana hannun Daniel. Zumbur Hajiya Babba ta miƙe tsaye, haɗi da cewa, wani Daniel? Latifa da take jin ita ai hakan shine samuwar muradinta, ta ce, Kwamanda Daniel dai, Daddy Broda. Cikin wani tashin hankali Hajiya Babba ta ce, no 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 no, kar na ƙara jin haka daga bakinki. Wallahi ƙarya yake yi, bai isa a karo na biyu ya ci mutunci na na bar shi ba. Cikin muryar da ta sa ita kanta Latifa tsorata, Hajiya Babba ta ce, menene ya haɗa su? Shi Salis bai san waye Kwamanda Daniel ba ne? Ko dai ba shi da hankali ne? Bai san me yake yi ba, ko dai ya manta da abin da Daddy ya ce muku ne? Latifa ta ce, haba Hajiya, wannan fa ba wani abun tashin hankali ba ne. Ai shi ma Kwamanda Daniel ɗin ya isa da mu.
Ya isa da uwarki, na ce ya isa da uwarki. Wallahi Latifa ki kiyaye ni, banza mara mutunci. Ke idan har kina da hankali ma har za ki ƙara kallon wannan ƙaton arnin da idon mutunci? Mutumin da ya kashe ɗan uwansa saboda ya bar addinin ƙarya zuwa na gaskiya? To wallahi ki shiga hankalinki, kuma ina hanyar dawowa gobe gobe insha Allah. Wallahi wannan karon sai ya san da da yanzu ba ɗaya bane. Tana gama wayar ta kashe, tana haɗa wani uban zufa. Kallon wayar ta ta yi, ta danna kiran numbar AJ, amma ba ta shiga. Kallon AJ ta yi, ta ce gobe za mu koma Naija. AJ tun lokacin da Hajiya Babba take yin wayar, ya nutsu yana jin me take cewa. Lokacin da ya ji sunan Kwamanda Daniel, sai ya ji kamar ya san wannan mai sunan, amma ya kasa tunawa. Yana da niyyar idan ta gama shi ma ya yi waya da Inna ko Nana, ko kuma Sarha, wacce zuwa yanzu kullum sai ya yi mafarkinta. Amma yanda ya ganta cikin ɓacin rai, ya sa ya fasa tambayarta. Cikin wani murya ta ce wallahi wannan mutumin sai ya gane cewar yanzu ba da ba ne, da ba dan yamma ta yi ba, da yau za mu tafi, ba zan bar shi ba wallahi. Shi dai sai kallon ta yake yi, yana jin shi a wani yanayi. Shin murna zai yi ko dai baƙin ciki? Yanzu kenan idan sun koma sai sun yi wata 5 ɗin kafin ya ci kuɗin? A fili ya ce Hajiya, mu bari mu kammala sati 2 mana, kin ga ai komai zai fi tafiya saiti ko? Cikin tsananin fushi da bai taɓa gani a fuskarta ba, ta ce ka san wacce masifa ce ta taso min a gida? Ka san me yake shirin faruwa? To gobe za mu tafi, ba zan iya zama ba. Tana faɗa ta shiga ɗaki ta ciro masa wayarsa, ta bashi, ta ce ga wayarka nan, za ka iya kiran kowa. Ganin haka ya sa AJ yin shiru yana buɗe wayar, ya sa sabon layin nasa na wannan ƙasar, kafin ya shiga kiran nambar Nana. Ɓangaren Abdallah kuwa, kuka Momi ke yi ta ki tsayawa ta saurare shi. Ganin haka ya sa ya miƙe tsaye, sauran ƙannan nasa suka bi shi da kallon mamaki. Yayin da Sadiya ta yi ƙarfin halin cewar yaya, me zai sa ka sace? Hannu ya ɗaga mata, yana barin ɗakin cikin tsananin ɓacin rai. Domin kuwa ransa ya yi mugun ɓaci sosai, har ma bai san me abun yi ba. Tunawa ya yi da maganar Dadi, ka je ka fito musu da yarinya a duk inda ka ɓoye ta, kuma mun gama magana da babar yarinyar da na zaɓa maka, idan ka ga damar zuwa ruwanka, idan ma baka je ba, to ba za mu fasa daga ranar da muka yanke ba. Na gaji da maganganun da mutane ke yi a kanka, idan kai da mahaifiyarka baya damunka, to ni yana damuna. Kin gaji ko? To idan kin gaji daga ke har yaronki, ai ga hanya nan, kuna da damar zuwa duk inda kuka ga dama a cikin ƙasar nan. Ajiyar zuciya ya sauke yana shiga motarsa. Tafiya yake yi yana tunanin abun yi, nan ma maganar Momi ta dawo masa kansa. Komai ɗaya, al'adar mu ɗaya, yaren mu ɗaya, Allah mu ɗaya, annabin mu ɗaya, addinin mu ɗaya, amma kun ɗauki tsana kun ɗora akan junanku. Wallahi ku ji tsoron Allah, domin wannan abun ba addini ba ne. Kallon agogon hannunsa ya yi, sannan ya koma gidansa domin shiryawa zuwa gurinsu. Haba malam, yanzu da wanne kake so mu ji? Da ɓatar yarinya kake so ko kuma da wannan masifar naka? Shi wannan yaron da kuke ta zargin ya sace ta, shin kun yi magana da shi ya ce shi ne ya sace ta ne? Ku dinga yi wa kanku adalci fa. Ni yanzu damuwata kawai yarinya ta ta bayyana, ko ma waye ya je shi da Allah. Kai kuma wallahi idan na ƙara jin ka ce wani abu akan wannan yaron, to wallahi sai na saɓa maka. Banza mara zuciya. Mama ta faɗa tana nuna gurin da Isa yake tsaye, yana ƙara zuga mahaifin nasu akan cewar Abdallah ne ya sace ta. Shi kuwa malam dama a sama yake, ya tsani mutanen da baya son duk abin da zai haɗa shi da su. Yanzu ma ji yake da yana da dama, da ya tashi duk wani ɗan aƙidar su Abdallah ɗin gaba ɗaya, kowa ya huta. Mama ta ci gaba da cewa gashi tun da abun nan ya faru kuna gida, babu wanda ya fita domin neman ta. Amma kun zo kuna ta zancen banza akan yaron da ina da tabbacin bai ma san su waye suka ɗauke ta ba. Ni dai Allah ya bayyana min yarinya. Cikin tsananin faɗan da ya sa muryarsa har rawa take yi, malam ya ce wallahi kin yi ƙarya, ba a gidan nan ba. Dama na lura ba kya son ki ji ana faɗar laifin wannan yaron ko? To wallahi bari ki ji, kotu ce za ta raba mu da wannan yaron, matuƙar yarinya ta bata dawo gida yau ba. Ga alamu sun nuna cewar shi ne ya sace ta, kuma har yanzu daga shi har uban nasa, wanda shi ne mai ɗaure masa gindi, babu wanda ya fito ya yi magana. Shegu dangin tsiya munafukan Allah, wallahi sai sun tozarta, in dai irin wannan rayuwar satar yaran mutane ita ce halayyarsu. Sharaf Isa ya cafe da cewar wallahi haka suke yi, kwanakin baya ma haka yaran da suka ɓata a hanyar sukul an ce su ne suka sace su. Momi ta ce wallahi ku ji tsoron Allah, domin wannan abun da kuke yi ba shine mafita ba. Da ma kishin neman ilimi kuke yi, da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi alfahari da ku, ba wai zagin junanku ba. Idan an yi magana ku ce ku ne nagari. Wallahi addini mu bai koyar da mu cin mutuncin ɗan adam ba, ɗan adam ɗin ma wai musulmi. Kuma gashi yanzu ai kun ji daɗi, tun da gashi sai raba kawunan al'umma kuke yi, kullum tashin hankali, kuma duk ku ne dalilin haka.
Yara marasa sanin ciwon kansu sai zage-zage suke yi a gari. Cikin ɓacin rai malam ya ce, wallahi ki kiyaye ni, ki fita daga idona. Ni dai aje a nemo min yarinya ta shine kawai. Ai addini mu bai yi hanyi da sace yaran mutane ba ko? Kuma wallahi sai mun je kotu. Yana kaiwa nan ta rushe da kuka. Isa da malam suka fita suna cewa ai shine ya sace ta kuma sai ya fito da ita. To fa, lallai Abdallah ya ga ta kansa. Shin yana da hannu a sace Zainab da aka yi, ko dai kawai ya sanar da iyayensa cewa shi ne ya sace ta ɗin don ya kawo sassaucin abin da ke shirin faruwa a tsakanin mahaifan nasa? Shin kuma idan Hajiya Babba da Eje suka dawo, mai kuke tsammanin zai iya faruwa? To, da wannan dai nake cewa da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Kar dai ku manta wajen yi min subscribing da liking da comment da kuma share a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.